Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta miƙa takardar lashe zaɓe ga Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC bayan da ya samu nasara kan abokan karawarsa a zaɓen da aka yi na ranar Asabar ɗin da ta gabata. Masu tsinkai da nazari kan harkokin siyasa sun ce akwai wasu kurakurai ko matsaloli da ya kamata hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta lura da su da kuma ɗaukar mataki kafin zaɓe na gaba, lura da yadda suka taka rawa wajen haifar da matsalar da ake kuka da ita. Za mu leƙa sansanin magoya bayan jam'iyyu daban-daban don jin irin wainar da ake toyawa dangane da wannan zaɓe da aka gudanar. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shuwaja nake maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Hukumar zaɓe ta INEC ta miƙa takardar shaidar lashe zaɓe ga Bola Ahmed Tinubu bayan tabbatar masa da nasarar da ya samu a zaɓen da aka gudanar kwanaki 5 da suka gabata. Da yake sanar da sakamakon zaɓen, shugaban hukumar ta INEC Farfesa Muhammad Yakub ya ce Bola Ahmed Tinubu ne ya lashe zaɓen da ƙuri'u miliyan 8,894,000 da ƙarin 796, sai kuma Atiku Abubakar wazirin Adamawa na jam'iyyar PDP da ya yi na biyu da ƙuri'u miliyan 6,984,000 da ƙarin 520. Mutum na uku a wannan zaɓe shine Peter Obi na jam'iyyar Labour da ya samu ƙuri'u miliyan 6,101,533. Wadda ya na huɗu kuwa a wannan zaɓe shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP da ya samu ƙuri'u miliyan 1,496,687. Jim kaɗan bayan mika masa takardar shaidar lashe zaɓen, Bola Ahmed Tinubu ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa zai sadaukar da kansa wajen yi wa al'umma hidima iya ƙarfinsa, ta yadda duk wani ɗan Najeriya zai yi alfahari da kasancewarsa ɗan Najeriya idan ya dubi irin ci gaban da gwamnatinsa ta samar. Baya ga wannan, ya yi alkawarin zama shugaba mai adalci cikin girmama ra'ayin jama'a da haɗa kan ƙasa da samar da zaman lafiya da tsaro. Kazalika, shugaba mai jiran gadon bai gushe ba yana mai cewa tun daga kan magoyan bayansa da na sauran 'yan takarar da suka fafata a wannan zaɓe, wato Atiku Abubakar da Peter Obi da kuma Kwankwaso, ya san sun yi zaɓe ne don ci gaban ƙasar da kuma fata mai kyau, a don haka yana yi wa kowa godiya. Ko da yake Tinubun ya ce ya san ba wai dole ne abokan hamayyarsa su amince da wannan sakamako ba, a don haka babu laifi idan sun dangana zuwa ga shari'a, don kuwa damar su ce ba wai ta da hargitsi ba. Kazalika, Tinubun ya ci alwashin baiwa jami'o'in ƙasar nan damar tsayawa da kafafunsu, sai kuma matsalar matasa da ya ce ya kwana da saninta, kuma da sannu su ma matasan wannan ƙasar za su yi dariya. Kaɗan kenan daga cikin fassarar kalaman shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC. Da dama cikin masu nazari da tsinkaye kan yadda zaɓen ya gudana dai sun bashi yabo daidai gwargwado, musamman ganin yadda aka tsabtace al'adar nan ta amfani da kuɗi mai nauyi. Duk da 'yan siyasar sun bullo da sabon salon baiwa mutane taliya, wasu guraren kuma har da omon wanki da sauran kaya domin su yi zaɓe. Da yake ita kanta hukumar zaɓen ga nazarin masu tsinkaye kan harkokin siyasa na ganin akwai wasu kurakurai da ya kamata ita hukumar zaɓen ta kiyaye da kuma ɗaukar mataki kafin zaɓe na gaba. Barista Zubairu Modibo.
Da ana so a fita ƙarfe 7 ma'aikatan zaɓe suna nan, amma wannan karan sai aka samu mishkila har ƙarfe 8, kai wani wajen har 11 ma'aikatan zaɓe ba su je ba. Ya kamata lalle lalle a ba da kayan aiki da wuri, ma'aikacin zaɓe ya je wajen zaɓe da wuri, ya fara akan lokaci, ya gama akan lokaci. Bayan wannan akwai issue na security. Wato alhamdulillahi, hukumar 'yan sanda da sojoji da EFCC gaskiya sun yi rawar gani da civil defense, amma fa ya kamata a ƙara, ya kamata a ce kowace akwati aƙalla akwai jami'an tsaro aƙalla mutum uku. Wato jami'an tsaro a wajen akwatin zaɓe yana hana tashin hankali. Bayan haka akwai kayan aiki. A gaskiya inda na zaga na gani kayan aiki kamar bai isa ba. Na ga ya kamata a ce kowane cubicle, wato ɗan akwatin nan da ake shiga ake yin zaɓe, a ce kowanne akwai wannan ink ɗin a ciki. To amma sai ga ma'aikacin zaɓe ya tafi da wai ink guda biyu, da wanda zai stamping da kuma guda ɗaya.
Sai ga an yi dogon layi saboda me? Saboda ink ɗin kwalli ɗaya ne tak. Ya kamata a rinka ba da kayan aiki isasshe wanda su ma'aikatan za su daɗin yin aikin nan. Bayan haka, abin da EFCC suka yi wannan karanto, alhamdulillah, an kewaya sun duk inda ake zaɓe, suna kekewa, suna sa idanu domin su hana ba da kuɗi. To amma kuma wannan karan sai aka fito da wani, ba a ba da kuɗi amma ana ba da taliya, ana ba da ɗan omo, ana ba da kayan masarufi. Kaga wato an yi amfani da talaucin da mutane suke ciki, wai a ba mutum taliya kwalli biyu, ya Rasulullahi, wai a ce ka je ka yi zaɓe, ko a ce za a baka omo, bai kamata ba. Saboda haka EFCC muna roƙon ku, ba wai kurin kuɗi ba, ku buɗe idanuwanku sosai ku gani.
Barista Zubairu Modibbo Jahun kenan. Tun dai sanar da sakamakon zaɓen ya baiwa magoya bayan jam'iyyar ta APC damar nuna wa duniya murnar su da kuma irin tunaninsu kan zaɓe na gaba. Ga dai Nasir M. Can.
Jajircewa da 'ya'yan jam'iyya suka yi akan sai sun zaɓi abin da suke jam'iyya ta tsayar musu, domin suna da kyakkyawan zaton cewar wannan abubuwan da aka tsayar, 'yan takarkarin da aka tsayar, su ne suka cancanta kuma su ne za su jagoranci ƙasa insha Allah.
To yanzu gashi zaɓe yana ƙara matsowa, baka ganin kamar a nan Jigawa yadda zaɓen zai karkata, ya kuke kallon lamarin?
A mu ai a nan Jiga sai dai mu ƙara cewa alhamdulillah, alhamdulillah, domin mun tsayar da ɗan takarar da babu wata jam'iyya da ta tsayar da mafi cancanta kamar sa. Sannan kuma alƙiblar 'yan Jigawa ta nuna ina suka dosa, jam'iyyar APC za su zaɓa. Wannan zaɓen da aka yi an ga irin yadda aka, amma duk da haka sai da muka kawo ƙuri'u masu gagarumin rinjaye. Saboda haka mu kawai ranar zaɓe muke jira, kuma muna kira ga 'yan jam'iyya, muna kira da duk wani ɗan Jigawa, kar wani ya kawo musu wata magana ta cewar ko wani ɓangaranci ko wani cancanta ce, kuma babu jam'iyyar take da ɗan takarar da ya cancanta kamar jam'iyyar APC, a wanda ta tsaye da Malam Umar Namadi Dan Modi da kuma mataimakinsa Injiniya Aminu Usman. Wayancan da mutanen da suka tsayar da ɗan takara har ake hankoran wai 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 zai ci gwamna a ina? Dama takara ce ake ta gangan, takara ce aka yi dan a samu mukami a sama in an faɗi. Ai sun ba su ci Jigawa. Takara ce aka yi dama in ka faɗi shikenan profile ɗinka ya zama kai takarar gwamna. Saboda haka in an je in an zo rabon appointment a federal level, in sun ci kamar yadda suke mafarki, to yau ta faru ta ƙare.
Nasir M. Chamo kenan, guda daga cikin shuhada'un jam'iyyar APC. Wanda shi ma sakataren ƙungiyar waɗanda suka nemi takarar majalisar jiha a jihar Jigawa, Injiniya Rabiu Alhassan, ya ce wancan nasarar da suka samu fa a bar murna ce.
Muna yi ma Allah madaukakin sarki godiya da kuma al'umma da suka fito suka zaɓi jam'iyyar APC. Wannan nasara mun tabbatar nasara ce daga Allah, amma an same ta ne game da goyon bayan al'umma da suka yarda su zaɓi Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na ɗan takara na jam'iyyar APC bisa kyakkyawan zato ga al'umma da suke yi mishi cewar za a yi abin da ya dace insha Allahu.
Zaben yana ƙara zuwa, an ga dai na baya da ta kasance.
To alhamdulillah, ai yanzu wanda zai zo kamar abin da ake cewa wai tuwo na maina, domin shine zaɓe wanda za mu yi na gida, kuma wanda za a zaɓen nan al'ummar jihar Jigawa sun san waye shi, sun gwada shi, sun gani, kuma bisa kyakkyawan zato muna zaton cewar zai yi abin da ake tunani fiye da ma abin da muke tunani insha Allah.
Amma ba zai yiwu a ce wani ko ba zai ga kamar yabo ne irin na ɗan jam'iyyar ka ne ko kuma shi kake so a zaɓa ba?
A to in wanda ba ɗan jam'iyyar ta ba yana da wani abu ya kawo wanda ya fi nawa mana. Ai kana da naka kake talla, amma bisa inganci da yarda duk wanda suke takarar, a yanzu maganar da nake ciki, dan takarar da yake takarar Labour a jam'iyyar Labour Party ma na gwamna, da shi da yan jam'iyyar sun bari sun dawo don su ba da gudunmawa cikin wani jam'iyya. Su ma ina fata sauran yan jam'iyyu in Allah da kafin ranar zaɓe za ka ga cewar sun bar jam'iyyar su sun dawo saboda kyakkyawan.
Injiniya Rabiu Alhassan kenan. Shi kuwa shugaban ƙungiyar APC kundin kaza Yushau Lida na Kwangwada cewa yake duk wanda suke masa dariyar cewa dan takarar da ya goya baya wato Atiku Abubakar ya faɗi, to ai shi ma akwai yiwuwar wadda ke saya masa dawa ya taɓa ƙasa. Duk da daga ƙarshen maganarsa ya ce a yi ɗan moɗi.
Mu tsaya mu yi ɗan moɗi iya ƙarfinmu, mu nuna wa gwamnati da jam'iyyar APC cewa ba da su muke rigima ba, dama waɗanda suka gallabe mu kuma mun canza su, alhamdulillah.
Su ɗan gallabar ku suka yi?
Tabbas gallabar mu suka yi.
Yau ɗin kuma kake faɗa dan sun rasa mulki?
Domin akwai waɗanda suka ɗauka su dai a jingina da su a samu a ci zaɓe. Akwai waɗanda suka ɗauka majalisa sun je kenan, suka manta da cewar wani ne ya sauka suka shiga. Yau Allah ya wayi gari da wanda ya shekara 16 a majalisa da wanda ya shekara 8 a majalisa, yanzu sai dai su yi waya.
Saboda haka mu tsaya mu nuna gwamnati cewa ba APC muka ƙi ba, ba gwamnati muka ƙi ba. Mu tsaya mu yi ɗan moɗi iya ƙarfi bisa umarnin mai girma gwamna.
Amma kar a ce su ma waɗancan ɗin kana faɗa musu magana ne saboda yanzu wasu aka zaɓa ba su.
Abin da ka san daɗinsa shine rashinsa zai dame ka. Allah ya sa waɗanda duk muka bautawa mu muke son su, ba su suke son mu ba.
Karfa a ce ka zama kaza ka ci ka goge baki kwangwara.
Saboda haka Allah gafarta malam, a nan ma nake ƙara gaya wa mutane, idan a matsayina na shugaban kundin kaza, idan ka nemi munnar faduwar Atiku, ni kuma in nema munnar faduwar mai saya ma dawa. Saboda haka Atiku bai san ni ba, idan faduwarsa ta yi mun ciwo, kai da kuma wanda mai saya ma dawa ya faɗi, ina ji ganin za ka fi ni damuwa.
Riga ba wuya, da wa kake ne wannan magana ne?
Yanzu mu muga magana muke a tsaya a yi ɗan moɗi iyakar gaskiya.
Da wa kake ne wannan magana ne?
Ai akwai masu murnar Atiku ya faɗi, su kuma wanda ya san su suka san shi, ya yi musu standing order ko yake siya musu dawa ya faɗi. Kaga in sun mana murnar faɗuwar Atiku, mu ma mu ne musu faɗuwar.
Kai na dawan ne baka so da ake ba su ko kake musu kyashi?
Abin da nake gaya ma, idan har za ka yi mun murnar na yi Atiku, Atiku ya faɗi ko, to kai kuma ka yi sanatanka ko ka yi rep ɗinka ko ka yi waye ɗinka, shi ma ya faɗi. Amma fa ina kira kar mu mai da kanmu saniyar ware, mu tsaya mu yi ɗan moɗi, mu fi Badaru son ɗan moɗi, mu fi Kafin Hausa son ɗan moɗi.
Yushau Lida Kwangwara kenan daga jam'iyyar APC. Cikwa Honorable Sayyidi Kokoci daga karamar hukumar Taura ya ce idan ko ina za su yi kundin kaza ko kuma dai shinkafa da wake, to banda yankin da ya fito na arewa maso yammacin Jigawa, kamar dai da za ku ji inda ya dosa.
Daga zarar aka bayyana shi a matsayin zababben shugaban ƙasar Najeriya, ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda haka wannan koyi ne da zababben shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya mika godiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala, shine nema na zo na yi koyi da shi, kuma na godewa mutanen Northwest gaba ɗaya da suka yi tsintsiya tun daga sama har ƙasa.
Amma ba jihar Jigawa ba ko?
A jihar Jigawa ai tsintsiya aka yi tun daga sama har ƙasa, musamman
Har inda ake ganin kamar kun rasa kujeru masu mahimmanci da watakila ka iya kawo muku cikas a zaɓen gwamna?
babu inda to ai ka san misali na faɗa na sake faɗa, a masarautar Dutse Jigawa Santarar a nan ake sayar da shinkafa da wake, amma Northwest da yankin Hadeja ban haramta cin shinkafa da wake.
Wani zai ce kamar shi yadda kake ganin kamar ana shirya shinkafa da waken, a watakila akwai muhimman ƙuri'u da ku kanku za ku sa tsammanin za ku same su. Ba ku gani kamar ƙalubale ne a zaɓukan da ke tafi?
Har gobe muna sa ran za a zaɓi jam'iyyar APC a wannan yanki. Amma dai abin da ya faru, mu mun kalli cewa misali shinkafa da wake da aka dafa ta aka batta a rufe ita ce ta lalata shinkafar, domin ka san dama duk inda wake yake idan ya kwana sunansa.
Na fahimta 'ya'yan jam'iyyar ku ne suka ci amana ku kenan.
‘Ya'yan jam'iyyar APC su suka ci amanar jam'iyyar APC, amma ina gaya ma cewa za su gani a ƙwarya shan su domin zaɓe yana zuwa na gwamna.
Honorable Sayyidi Kokoci kenan. Har yanzu daga jam'iyyar ta APC, inda ambasada Salisu Muhammad Sika yake fahimtar da mutane muhimmancin watsi da yaɗa jita-jita a wannan lokaci da maganganu ke yawaita da ka iya haifar da rabuwar kan mutane.
Kamar yadda ka faɗa, an yi zaɓen farko, ba abin da za mu ce wa al'ummar jihar Jigawa sai dai mu ce musu mun gode, mun gode da wannan goyon baya da nuna ƙauna da suka yi wa jam'iyyar APC, wanda dama ba abun mamaki ba ne duba da yanayin yadda muke ƙara jaddadawa tun kafin wannan lokaci al'ummar jihar Jigawa suna tare da jam'iyyar APC, kuma wannan ya ƙara fitowa da cewa jam'iyyar APC tana nan a cikin zukatan al'ummar jihar Jigawa. Dukkan wani ƙalubale da duk wani abu da ake yaɗawa na 'yan boge, na 'yan cuwa-cuwa, 'yan neman mulki ko ta yaya domin su wargaza kan al'ummar jihar Jigawa, to duk mai hankali ya gane wannan, ya kalli Jigawa a matsayin jiha da ake neman haɗin kanta da ci gabanta. Babu wanda ya isa ya mulki babu ɗan wani yanki, babu wanda ya isa ya biya buƙatarsa ba tare da wancan ba. To ina ganin mu kalli Jigawa first, wani inganci ɗan takara yake da shi, wani irin halaye da ɗabi'u yake da shi, wani irin tunani gare shi, wani irin ƙwarewa gare shi, shine abin kalla, ba yanki ba, ba daga ina ya fito ba. Wannan duk ba zai kai mu ko ina ba. Masu amfani da wannan kuma ina mai tabbatar musu da cewa wallahi wallahi babu inda za su je, babu kuma inda za su je su yi wannan ƙaryar ta karɓa a jihar Jigawa, domin ra'ayin al'ummar Jigawa yana tare da jam'iyyar APC. Kuma muna kyauta da zato cewa al'umma za su fito ranar 11 ga wata su ninka abin da suka yi wa Bola Ahmed Tinubu da yake jihar Lagos. To yau ga kuma ɗan Modi ɗan Jigawa ɗan uwansu da suke tare ma. To ina ganin duk wanda yake ganin zai iya cin zaɓe a jihar Jigawa ya yaudar kansa. Sauran da suka rage ma suke musu ku ijiye ku taho ku karɓi nasara, mu haɗu mu mara wa ɗan Modi baya domin samun wannan nasara ta jihar Jigawa gaba ɗaya.
Ambasada Salisu Muhammad Sika kenan. Idan muka leƙa karamar hukumar Birnin Kudu ma dai, Uba Abdullahi Mai Boza ne ke bayyana cewa lokaci yayi da al'umma za su fahimci illar aibata shugaba Tunda dai an yi irin wannan al'amari ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, an kuma ga kan waɗanda hakan ta kwana.
Abin da nake ba mu shawara da kanmu mu 'yan Najeriya da kuma 'yan Arewa da kuma 'yan Jigawa, don Allah don Annabi, kuskura kuran da muke fitowa da su daga harshenmu mu daina su. Yanzu abin da ya kamata mu yi, duk matsalolin da ake samu a baya da gudunmawarmu, don haka mun samu kurakurai a baya akan shugabanninmu al'umma. Duk wanda ya ci zaɓe daga yau mu daina zaginsa, mu daina cimar mutunci, mu daina gaya masa bakar magana. Sakamakon in muka faɗi bakar magana ko muka ci mutunci, bilahi lazi tsinuwar kanmu take dawowa al'umma. Sannan ina kira ga Emirate ɗin Dutse, duk Najeriya ba a taɓa yin zaɓe irin wannan zaɓe ba. Sannan ina sake kira ga Emirate ɗin Dutse, makiran da suke neman raba kanmu sun sake shigowa Dutse ta Dutse.
Wai da aka yi me kenan ne?
Yawwa, akwai mutane waɗanda su 'yan PDP wanda suke makirci, suke nunawa al'umma kada mu zaɓi ainihin ɗan moɗi. Ɗan moɗi bawan Allah ne. An ɗauko wata mace daban wanda aka ɗauki hayarta, ta faɗi maganganu akan duk wasu illoli, tana magana cewar mutanen nan suna bayanin cewar in sun ci zaɓe za su cutar da wasu, za su takurawa wasu. To ina tabbatar muku 'yan Emirate ɗin Dutse, waɗannan mutanen daman da bambaɗanci suka zo a duniya. Don haka ina gaya wa al'umma mu fito mu zaɓi ɗan moɗi. Ɗan moɗi shine bawan Allah. Ɗan moɗi mutumin kirki ne. Haɗeja akwai bayin Allah, akwai malamai, akwai nagari. Babu wani mutum da zai cutar da kai in ya bashi mulki ya cutar da kai, Allah ya bashi. Sannan ina kira ga ainihin Birnin Kudu Local Gamma, ina jan kunne ga ainihin Birnin Kudu Local Gamma. Birnin Kudu Local Gamma an yi zaɓe na sanata da na rep, to ina tabbatar muku sun zaɓi waɗannan bayan Allah daidai gwargwado, amma an samu wani makirci a ƙasa sakamakon wasu illoli da aka yi mana. Allah iya gani, Birnin Kudu da Boji, ku yi haƙuri, inda gaskiyar mu a ciki Allah zai dawo muku da kujerar ku very soon.
Uba Abdullahi Mai Boza daga jam'iyyar APC kenan. Mulika jam'iyyar hamayya ta PDP da shi kuma na Maliya Mai Nama muka jiyo yana mai bayyana irin zaɓin da ya kamata al'umma su yi a zaɓe na gaba, wajen kallon managartan 'yan takarar da jam'iyyarsa ta tsayar, kamar da za ku je inda ya dosa.
Gaya wa mutanen jihar Jigawa da mutanen Dutse Emirate saboda su fito su mutanen Dutse su zaɓi Alhaji Musa Mai Siminti, saboda su zo su zaɓi mai girma Santurakin Dutse, saboda a zo a zaɓi 'yan majalisunmu da mai girma gwamnan mun Allah da mai girma Santurakin Dutse, domin su haɗu su taya rafa-rafan mu aiki da muka zaɓa da Ɗahir Madaki Taka da mai girma Zanna, in Allah da a zo su kama aiki.
Amma fa suna cewar kamar 'yan jam'iyyar gwamnati ne suka taimaka muku kawo waɗancan kujerun da kuke gani kamar jihar Jigawa ku kawo. Ba gani kamar akwai jan aiki a gaban ku?
Wallahi ma Nura, ba jan aiki, saboda talakawa sun yarda jam'iyyar APC annoba ce a Najeriya. Kuma yau duk Najeriya ba inda yake da tasiri na siyasa irin birnin Dutse, Dutse Emira da jihar Jigawa, domin an kau da APC yau.
Kujeru nawa kuka sawa a Dutse Central ɗin?
Kujerun nan ai wallahi wancan sanatan da muka kada yi da wancan rep ɗin na gaibu da duk wani ɗan siyasa da muka nuna mar a jihar Jigawa bai isa ba, mun take shi. Wannan abin alfahari ne duk Najeriya yanzu da Dan saurara mun dan Allah, duk Najeriya yanzu da birnin Dutse ake alfahari, ita ce take siyasa ta yanci, ita ce siyasa wacce babu canji, wacce yake dan talaka ake yi.
Amma ba gani kamar a shiyar akwai sauran
Duk na kira da duk wanda yake siyasa na dan talaka a zo a kau da wannan kabilanci da yake jihar Jigawa da ake nema a cusa mana shi a jihar Jigawa. Mutanen Dutse Emirate sun san me suke, mutanen jihar Jigawa sun san me suke. Saboda haka Alhaji Musa Mai Siminti za a zaɓa sama da ƙasa, a zo a zaɓi mai girma Santurakin Dutse.
Na Maliya Mai Nama daga jam'iyyar PDP kenan. Da su da abin kada sha'ani irin na siyasa Muhammad Nasir Kadiri da kan wannan nasara ne ya zo yin tsokaci baya ga sauran batutuwa da suka shafi jam'iyyar APC da kuma yadda wancan zaɓe na baya ya gudana.
Nasarori da muka samu a jihar Jigawa waɗanda mutane a tunaninsu a tarayyar Najeriya ma APC sun share ta ko sun bata wuta ne, to sai gashi APC ce ta ba su wuta.
Amma Watakila ai ratar da ake ganin kuka barin, watakila ba a tsammanin haka ba kasancewar kuke da mulki.
Ito dama ai alhamdulillah, wadda kake da mulki kake nema a wurin masu yadda da kai zaka dawo. Mutane suke cewa ba za ka dawo ba, za su dawo waɗanda ba su san me ka'idodi da sharuɗa na hakkin ɗan adam na gudanar da shugabanci ba. APC ta yi abin da ya kamata ta yi a tarayyar Najeriya da jihar Jigawa, kuma al'ummar jihar Jigawa sun fito sun taka rawa wajen bawa jam'iyyar APC.
APC ƙuri'a. Kuma akasi da aka samu a wannan masarauta tamu, muna kira da al'ummar mu da su tsaya su yi nazari cewa ita rayuwa yi wa wani yi wa kai ne.
Hana 'yan jam'iyyar taku ne suka yi waɗancan jam'iyyun kenan?
Duk abin ma yake faruwa, ko 'yan jam'iyyar mu ne ko ba 'yan jam'iyyar mu bane, mun san da cewa ibtila'i yakan zo a duk lokacin da ɗan adam yake sane ko baya sane, kuma mu masu ɗaukar kaddara ne.
Amma ku tsammanin haka ba ai.
Yo, dama ita rayuwa ai darasi ce. Wannan ya isa darasi ga lokacin da kake kan bisa tsari na kuskure, in ɗan uwanka ya baka shawara ka gyara, ka ƙoƙarin gyarawa don ku mutunta juna, don ku gudu tare ku tsira tare. A darasi ne wanda mun daɗe muna kira ga irin waɗannan bangarori da aka samu waɗannan matsaloli domin mai ai concentrating akan abin da yake na siyasa.
Kun san da matsalolin kafin kenan su zo.
Kwarai da gaske, matsaloli da dama a harkokin siyasa ai ba za su kare ba.
Muhammad Nasir Kadiri da kenan. Ra'ayi ne kusan iri ɗaya da wadda Abdulrazak na Kaka gaskiyar lamari yake tafa da shi a wannan lokaci.
Ne muku godiya, kuma insha Allah mai girma shugaban ƙasar Najeriya ne yanzu Bola Ahmed Tinubu, insha Allah zai ba mara kunya kuma zai yi abin da ya kamata yi a Najeriya. Kuma alhamdulillahi mu mun san cewar Najeriya ce a gabansa, talaka ne a gabansa, saboda haka ba wai wani abun duniya ne a gabansa ba. Dan haka ya shigo dan ya ga ya kyautatawa al'ummar Najeriya, an shiga an fita daga wannan.
Ku fa tsammani aka yi ma ba za a ƙara jin duriyar ku ba, la'akari da yadda ku faɗaɗa taka kujerar ku ta majalisar tarayya.
Eh, haka ake tunani, amma ai kujerar tarayya ba ƙasa ba ce, ne ma magana ƙasa ne kuma magana
Amma ƙasar ai da kuke magana ga inda za a gwada nauyin ka
Mu mun san Allah yake ba da mulki ga wanda ya so, ya karɓe ga wanda ya so. Saboda haka Allah ya karɓa ga wanda ya so, ya baya wanda yake so. Saboda haka ba mu da ja akan wannan, domin san abu ne na Allah ne.
Ku kuka kada kanku kenan, ku kuka kada
Ai Allah yake ba da mulki kamar yadda riga ma. Saboda haka mu mun san cewar wannan zakaran gwajin dafi ne, kuma su ma za su gani wayanda suka zaɓa din, dan za su ga cewar mutanen Kaduna da Allah ya haƙuri, mutanen Kaduna ne.
Kun yadda kenan ku kuka kada kanku kenan, kun yadda kuka kada
Ni na kawo karamar kuma ta karamar hukumar Kyawu ta zo daga sama har kar. Saboda haka magana ta gaba, ina kira ga al'ummar jihar Jigawa su fito ranar da za a yi zaɓen gwamna da 'yan majalisu, su dora daga sama har kar a zaɓi mai girma Dan Modi, Umar Namadi Dan Modi, a matsayin gwamnan jihar Jigawa, a zaɓi dukkanin 'yan takararmu na majalisar jiha na ƙananan hukumai 27 a jihar Jigawa.
Kun kasa kawo sanata da rabi kuma ku ce za ku zaɓe?
Saboda haka mu mun san cewar insha Allahu za a ba mara kunya, Dan Modi zai yi abin da ya kamata ya yi in an cika buri an zaɓe shi. Wannan shine gaskiyar lamari.
Abdulrazak na Kaka gaskiyar lamari daga jam'iyyar APC kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Zinid na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.